Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. A ɗazu Iran, Jamhuriyar Musulunci kenan, ta tarwatsa jirgin yakin su Oga Tarif Oga Sanction a Strait of Hormuz yayin da ya yi yunkurin cewa wai shi zai bi wurin. Tarihi ya ƙara maimaita kanshi. Ka can an ce is only the stupidest of a man will never change. Kun sha ku attempting, the story end the same thing. Ba ku bari ya ce shi. Allah ya sauka. Abbas Araghchi, ministan ƙasashen waje na Jamhuriyar Musulunci, ya ce ma Oga Tarif Oga Sanction, ya ce gada ya samu damuwa, sun daɗe suna gadin Strait of Hormuz shekara 50 da wani abu, ba wanda ke ba su ko sisi. Ya ce gada ya samu damuwa, wanga karon su ba za su ce su yi cajin 20% ba, kamar yadda ya ce shi zai dinga cajin 20% yana da kiyan jirage. Ya ce su ba barayi ba ne kamar irin shi. Ga waɗanda ba sani ba shine ƙasar Yemen tana da duwatsuna, kamar yadda kuka ga abin da ya ba Afghanistan da Iran chances na su Oga Tarif Oga Sanction a Afghanistan suka yi shekara 20 da wani abu ba abin da suka yi a cibin ƙarshe suka gudu kamar beraye suka bar ƙasar. Haka a Iran suka fuskanci barazana saboda missile city nata da sauransu da makamanta da nuclear facilities nata duk suna ƙasan duci kuma cikin bunkers. To amma kusa abin da ke faruwa ne, Yemen ita haka take kamar Iran. Saudiya kuma buɗe take, open place ne wanda yake ni na ma dai so a ce da Allah zai sa su dai bai yaƙin nan tsakankanin su. Magana na gaskiya. Yanzu hakan ga magana ga nake gaya muku, Yemen na nan na ta kusan awa 3 hare-hare ne kawai, wanga na sauka, wanga na sauka, wanga na sauka. Kun san Jamhuriyar Musulunci ta koya musu yadda za su haɗa missile da kansu, hypersonics kuma da sauransu. So yanzu sun wuci tunda kuka ga Oga Tarif Oga Sanction mai ƙaryin duniya wanda ya gaza buɗe Strait of Hormuz ya nemi sauƙi tsakanin su a ruwan Red Sea, to balle ku just a zero behind the decimal point. So yanzu hakan ga sojojin Yemen na nan ƙasa za su yi ground invasion, ma'ana za su yi kutse zuwa ƙasar shugaban musulunci na duniya minahiki, amma kun san kowa nake ni. Akwai wasu masu goyon bayan ƙasar su Shedan Yahu, haramtacciyar ƙasar mamaya, da suke cewa wai mutane su lura menene su Shedan Yahu su ne su fafawa ga su don hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa bata kai musu ba menene. Ko can baya sai da Jamhuriyar Musulunci ta yi kusan kwana 4 zuwa 5 ta yi destroying duka wa'yan ga obstacles ɗin da ke kusa gare ta, shine na ƙasashen Gabas ta Tsakiya makwatanta, saboda a nan ne aka aje makaman da za a ce wai a tarwatsa ta. Sai da ta yi neutralizing ɗinsu duka, ta yi eliminating ɗinsu. So daga baya ne sannan ta mai da hankali kan can. Tana nan ta yi kanku kadurai. Wai wani sai ya zauna wai yana ba da analysis menene shi yasa choosing people no sense, just wait and see. Kana nan kana shirme. Ku wai ku yaushe ku me yasa kuke ko da yaushe kuke kadurai ne, lusarai hunhumawu, mutanen da yake kawai ga su da ido, ga su da kunne da hanci da komi, amma ɗip ga ilimin an yi karatu amma bai da amfani. In ka ɗaga musu abu baki su ce wallahi wallahi wari ne, in ka ɗaga fari su ce wallahi wallahi baki ne. Shirmamun banza da wofi. Yanzu dai gashi wankin hula ya kai su dare. So Oga Tarif Oga Sanction, an dawo zero square na memorandum of understanding. Strait of Hormuz an kulle, Red Sea an kulle, tau hannu agogo ya koma baya. Allah ya sawaka. So jama'a, abin da nake da shi kenan cikin daren nan. Ubangiji Allah ya tashe mu lahiya, Allah ya sada mu da alheran da ke ciki, sabanin haka kuma Allah ya musanya mana da su su zama alheri. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci sa'a, Allah ya ba shugabanni na ƙwarai masu kishin mu, masu son mu, ba wanda ke kishin ɗiyansu da aljihunsu ba. Allah ya kawo mana zaman lahiya duniya baki ɗaya. Allah ya sa maƙiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su gan mu. Amin. Na gode. Ubangiji Allah ya tashe mu lahiya.
Wato tubabbun 'yan Boko Haram.
Wanda Gwamna Zulum ya yafe musu, ya da su cikin gari, ya ɗauki uniform ya basu, kuma ya ɗauki kaki ya basu, ya ɗauki bindiga ya basu wajen gadin mutanen Maiduguri. Kowa yana ji ne, bai taɓa gani ido da ido ba. To jama'a, wa'annan su ne repenters, wato tubabbun Boko Haram. Kuna ga irin maganar da suke yi. Wa'annan mutanen su ne mutanen da suka kashe, suka yanka, suka ƙona, suka sace, suka tayar da garuruwa, sannan suka mai da wasu marayu, suka mai da wasu zaurawa, suka sace kannan wasu, suka je suka tayar da garuruwan wasu, suka ƙona garuruwan wasu. Babu irin rashin imanin da ba su yi wa 'yan Maiduguri ba. Kuma waɗanda aka yi wa'annan abun fa, sai kuma aka zo aka ce wai sun tuba. Sannan bayan sun dawo ɗin ma, maimakon a killace su, kar ma su shigo cikin mutane, kuma a kai su wani guri daban, sai aka ce za su dawo guraren waɗanda aka kashe iyayensu, wanda aka tayar garinsu, wanda aka ƙona, aka sace ƙannansu mata, wanda suka kama, suka yanka, suka kashe. Kana kallon su, kuma baka isa ka yi musu magana ba, kuma baka isa ka ɗauki hukunci a gare su ba. Su sai kashe maka uba, sai kashe maka uwa, suka yanka maka kannanka ko yayanka, suka sace maka kannanka mata, suka ƙona garinku, suka tayar garinku, suka maida ku marayu, suka maida ku mabarata, suka sa ku a cikin masifa. Yau a wayi gari sai wa'annan kuma a dawo da su, kana kallon su, shi ya kashe ma uwa, kashe ma uba, aka ce wai an yafe musu su dawo cikin gari, sannan kuma su za su yi gadin ka. Duk duniya ban ga inda ake irin wannan abun ba sai Maiduguri. Duk duniya ban ga inda ake irin wannan zaluncin ba. Kana kallon wanda ya kashe maka uwa, ya kashe maka uba, ya maka komai, baka isa ka yi masa magana ba. Asali ma idan kai masa magana zai iya dukanka, ya sa bindiga ma ya kashe ka, ba wani abun bane. Ya kashe a jeji kuma ya dawo cikin gari zai ƙara kashe ka, kuma a biya sa kuɗi. Wallahi sai Maiduguri. A lokacin da kai kuma aka yi banza da kai saboda babu yanda ka iya, ba za ka iya komai ba. To wallahi ƙarya ne, na rantse da girman Allah ƙarya ne. Ku yi lokacin ku, akwai lokacin ɗaukan fansa yana zuwa, wallahi ku yi ku gama. To wa'annan su ne tubabbun Boko Haram. Kowa yana buƙatar ya ga tubabbun Boko Haram. To wa'annan su ne, wa'annan su ne. Na tabbatar da cewa wayanda suka kashe iyayensu suna kallon su, sun ma fika daraja kai da aka maida ka maraya, aka tayar garinku, sun fika daraja da kima, ko kallon banza baka saka yi musu ba. Kai, Ubangiji Allah ka raba mu da mulki irin na Maiduguri. Allah ka raba mu da zalunci irin na Maiduguri. Wallahi ko Fir'auna bai irin wannan abun ba, ko Fir'auna wallahi bai irin wannan abun ba. Kuma haka ake tafiya, baka isa ka taba su ba. Kuma su shigo cikin gari suna izza, suna gadara, ba hawa mashin, amma su hawa mashin suke su je ko ina. Kuma in kai musu abu su zo su maka rashin mutunci. Anya za ku gama da duniya lafiya kuwa? Za ku gama da duniya lafiya kuwa? Kuma kana kallon su baka isa ba, kuma a ce baka isa ka fito ka yi magana ba. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Ku yi ku gama.